Garin Gardau.
A kai ya garin ne.
Talauci kamar bayan arziki ku me ranar ku. Me amfani ku nace da ku? Gafara.
Kai, kwalliyar nan ta yi ɗan juyon ɗan gani dosani dosan dosanan man ɗan ɗakin ɗubaman ɗawafin ɗauke ɗawainiyar ɗabi'un ki suna burge ni. Ya kwarkwasa ruwan kwakwar murfin kwanan kunna kwanakin kunama zuciyata. Kin gani nan yanzu nan saukata kenan, na je Isra'ila, maganar gidajen da mahaifinmu ya mutu ya bari a can.
Uwaka ce ta kai ni Isra'ilan uwaka ko fage ban dai tun da na uwar a wayawan gidan haya muke mu haɗin nan mu.
Amma ke ba 'yar garin nan bace ko? Daga gurin kuka zo bikin gidansu Malam Garba, dan duk garin nan na garza guri guri ba gardama, hine na gargaɗi zuciyata gara na gaya miki ɗiban gargada gargajiyan garan garadan garin nan ƙasar gani.
Ya addabi 'yan matan garin nan.
A je a taho da ubansa, a taho da shi.
An gama.
Kowane hanyar.
Ya gidan mai gari.
Dawar Allah, ina ganin ki naji zuciyata ta faɗa famfan gudun famfalakin falon fanken fegin sauka fuka fukin yin fakin faɗa miki kin faɗa zuciyata faka faka. Da gaske nake ya
Mai gari ba ya ce kai ya ƙara ganin ka da kowace yarinya a garin nan ba.
Hasbunallahu, a cikin ɗaliban na me suka yi maka?
Kai na fa yadda kika san za a yi moda. Ita dan Allah ba ta ne ina son ki ba.
Ai kai dama duk 'yan matan garin nan ba wacce baka ce kana so.
Ya zuburutun zanzarutun mazirarin mazarutun zoben zinariyar zuciyata.
Za a haɗa mu aure da ni da ke?
Allah ya taimaki mai gari. Yaron nan zumbuɗi ya addabi 'yan matan gari.
Wallahi ina son ka da gaske. Allah. Ka bar ƙofar gidan nan nace. Nace ka bar ƙofar gidan nan.
Ba ki san inda yake ba.
In na sani ai zan faɗa maka.
Kai da Allah ka kare ni, ana so a ƙara mun ita.
Garin Gardau, garin Gardau.